أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku a shiri akan falaloli na Imam Ali alaihi salam da kuma yanda Ibn Taimiyya ya yi ta'amuli da su. Yau ma kawo kullum babban bakonmu a cikin wannan fili shine Malam Yusuf Umar. Alagafata malam, barka da zuwa wannan fili.
To barka ka dai, Malam Anas.
Da yake muna cikin ranaku na shahada Sayyida Zahara salamullahi alaiha, wadda ta rayu bayan ta rayu ɗan ƙanƙanin lokaci bayan wafatin mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa dukkanin al'ummar musulmi, musamman mabiya mazhabin gidan Ahlul Baiti, muna musu jaje da wannan shahada. Sannan muna ƙara jajantawa 'yan uwanmu a abubuwan da suke faruwa a gida Najeriya, da kuma fatan Allah Ta'ala ya gaggauta ya yi mana wannan musiba da aka jarrabe mu da ita. To kamar kullum, algafata malam, abin da ya gabata na wancan satin, wala Allah dai da yake mun kammala abin da ya gabata, wancan falala din da muke magana akan ta, amma ba laifi za ku dan iya wa masu kallon mu dan bayani a taƙaice, ko da rabin minti ne, akan abin da ya gabata akan ita wannan falala wadda su sahabbai suke magana akan cewa suna gane mumini ne ta hanyar san Imam Ali alaihi salam, sannan kuma suna gane munafiki ta hanyar yin ƙiyayya shi ga Imam Ali alaihi salam. To kuna iya dan koda jimla biyu ne kafin mu je zuwa ga falala ta gaba, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A zaman da ya gabata mun kawo maganar da shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kawo cewa riwayar da aka karɓo daga wasu daga cikin sahabbai na cewa suna gane munafiki a wannan lokacin ko mumini ta hanyar ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam ko kuma soyayya da Imam Ali alaihi salam. Idan ya zama mutum yana son Imam Ali alaihi salam, za su ci wannan tabbas mumini ne. In kuma yana ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam ne, za su ce wannan munafiki ne. Mun kawo ibara da zancen shi Shekul Islam cewa wannan magana ɗin ƙaryarta a bayyane yake a gurin kowa da kowa, balantana a zo ga maganar malamai, har a zo ga maganar su sahabban da suka nakalto, musamman ma korewar da suka yi cewa ba wata hanyar da suke gane munafuki a wannan lokacin in ba ta wannan hanyar ba. Wanda a zaman da ya gabata mun kawo zantukan malaman da suka inganta wannan ruwaya ɗin, cewa ruwaya ce ingantacciya. Balma mun zo ɗaya daga cikin hanyoyin da wannan ruwayar ta zo, wato mazajen da suka nakalta ruwaya ɗin, mun ɗaura su akan mizani da teburin bahasi. Mun yi ishara da malaman da suka ce dukkan waɗanda suka zo a ciki amintattu ne, za a iya dogaro da zancensu. Wanda a ƙarshe muka ƙarata a tabbatar da cewa wannan maganar wata abu ce tabbatatta, kuma isnadin ta baya da wani mushkila har wanda za a ce wai kowa da kowa zai iya gane ba daidai ba ne. Balma ba wai kowa da kowa zai iya ganewa ba, malamai masana fannin na ilimin hadisi sun inganta riwaya ɗin. Daga nan muka zo magana akan saƙon da ita wannan riwayar take ɗauke da shi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dama ya ba da ma'auni, kamar yadda muka yi ishara ya zo a cikin Sahihul Muslim, cewa ba wanda yake son Imam Ali alaihi salam sai mumini, ba wanda yake ƙiyayya da shi sai munafiki. Wannan yana nufin wani ma'auni ne aka bamu da koyaushe.
Mutum yana so ya auna imanin shi, zai iya aunawa, sai ya ga cewa imanin shi iya wane daraja yake yanzu, yana da gaske cikin muminai ko kuma baya daga cikin muminai. Wannan a dunkule a taƙaice abubuwan da ya gabata a zaman da ya gabata.
Na'am, to ahsantum malam. Muna fatan Allah ta'ala ya samu daga cikin waɗanda suke da ita wannan sifa ɗin ta san Imam Ali haƙiƙa. Gafata malam, yanzu ba laifi za mu iya shiga falala ta gaba. Insha Allah masu kallo za su so su ji sabuwar falala. Imam Ali alaihi salam yana da falololi da yawa, ba za mu iya kawo su a cikin wannan zama namu gabaki ɗaya ba. To amma dai malam yana bakin ƙoƙarin shi ya zaɓo mana wasu daga ciki. Kuma waɗannan falala da falaloli na Imam Ali alaihi salam kowannensu suna da girma. Saboda haka ba wai mun ɗau wanda suka fi girma ne ko wanda suka fi ƙanƙanta ba. Malam shi dai bakin ƙoƙarin shi yana ƙoƙari ya kawo mana a wani misali daga cikin su faloli na Imam Ali alaihi salam. Saboda haka insha Allah yau ma za mu ci gaba da wata falala ɗin da za ku ji daga bakin malam insha Allah. Bismillah.
Malam Anas, kamar yadda ka yi ishara, wanda malamai suna faɗin ba wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake da yawan falala kamar Imam Ali alaihi salam. Daga ciki kaga akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, su Alhakimun Naishaburi duk sun kawo wannan zancen cewa lalle ba wani wanda ya kai Imam Ali alaihi salam falala. Su munan ba wai muna cewa duka falalolin Imam Ali alaihi salam za mu kawo ba, kamar yadda ba duka kuma iskalat ɗin da kowace riwaya da shi Shekul Islam ya yi mata iskali ba, ba dukansu za mu kawo ba. Za mu dai kawo wasu daga ciki ne a matsayin misali cewa ga yadda ya yi ta'amuli da su. Falala ta gaba da za mu yi ishara da nuni a kai ita ce falalar da take magana a kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da umarnin Allah maɗaukakin sarki ya rufe ma sahabban da suke da ƙofofi ta cikin masallaci, cewa sahabbai suna da ƙofofi da suke shigowa masallaci. Sai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da cewa ya rufe dukan ƙofofin in banda ƙofar shi Imam Ali alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe ƙofofin, kawai sai ya bar ƙofar Imam Ali alaihi salam. Wannan yasa wasu suka rinka kokawa da komen da iskaliya, me yasa za a rufe ƙofofi a bar ta Imam Ali alaihi salam? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ana cewa na rufe ƙofa, ya ce ba ni na rufe ba, ni umarni aka bani nabi, ban rufe ƙofar kowa ba, ban buɗe ƙofar kowa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in rufe, na rufe, ya ce in barta Imam Ali alaihi salam, na barta. Wanda babu shakka cewa wannan falala ce. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a rufe ƙofar kowa a bar ƙofar Imam Ali alaihi salam? Wannan ruwaya din ita ma kamar dai waɗanda suka gabata, kamar yanzu mun riga mun saba da Shekul Islam Ibn Taimiyya, dama tashin farko zai ce menene? Ƙarya ce da ittifaƙin malamai, duk waɗanda muka nakalto abin da yake faɗi. Ita ma wannan ta'amulin da ya yi da ita kenan, da yake a yau wala Allah ibarorin shi ba za su bayyana ba saboda tangarɗar da aka samu. Shekul Islam yana cewa wa kadhalika qawluhu, da Allama Hilli ya kawo cewa daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam akwai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rufe ƙofar dukkanin sahabbai in banda ƙofar shi Imam Ali alaihi salam. Yake cewa wa kadhalika qawluhu, wannan zancen na Allama Hulli, wa saddul abwabi kulliha illa baba Ali, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rufe ƙofar kowa da kowa in banda ƙofar Imam Ali alaihi salam. Ya ce fa inna hadha mimma wada'athu shi'a. Wannan shi ma ƙarya ake wane ne?
Manzon Allah. Hadisi ne maudu'i. Suwa suka kirkire shi? Miskinai bayan Allah, 'yan Shi'a suka kirkire shi. Ala tariqil muqabala. Me yasa suka kirkire shi? Shekul Islam yake cewa saboda ruwayoyi sun zo. Akwai ruwaya a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe ƙofar kowa banda ƙofar khalifa na farko. To da ya zama wannan falalar ba ta yi ma 'yan Shi'a daɗi ba, Sai suka kirkirar ma Imam Ali alaihi salam irin wannan menene, irin wannan falala ɗin.
sai suka kirkiro. Wannan falala.
Saboda haka yake cewa me yasa muka ce wannan 'yan Shi'a suka kirkire shi? Dalilin shi shine wannan. Yace dalilin mu shine ya zo a sahih daga Abi Sa'id, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin rashin lafiyar shi da yi wa fati, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa da zan riƙi wani aboki khalil, masoyi, ya ce lau kuntu muttakhizan khalilan ghaira rabbi, da zan karɓi wani a matsayin aboki masoyi khalil, ya ce lattakhastu Ababakrin khalila, da na riƙi khalifa na farko a matsayin menene? Masoyi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗi har
Da yake ƙara tunawa masu kallon, muna da matsala ta na'ura, ba za a ga rubutu bai da Allah sai a ɗan yi mana haƙuri insha Allah, sai lokaci na gaba za dai a ji malam zai karanto insha Allah.
Yawa, to shine ya ci gaba da cewa a wannan lokacin sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe ƙofar kowa ban da shi ƙofar khalifa na farko. Ya ce kuma wannan riwaya ce da Ibn Abbas ya nakalto ta a dukan menene? Sahihaini, wato Bukhari da Muslim. Idan muka kalli wannan zancen na Shekul Islam, wannan hadisin na farko ya ce in Shi'a suka kirkire shi, amma da wani dalili? Dalilin shi a nan ƙwaya ɗaya ne, cewa ruwaya ta zo ingantarta a Bukhari da Muslim wadda ta ce an rufe ƙofar kowa banda ƙofar khalifa na farko. Saboda haka ma'auni da ya sa Shekul Islam ya ce wannan ruwayar ƙirƙirar ta aka yi, saboda kawai ta ci karo da wadda take cikin Bukhari da Muslim. Wannan tambaya ta asasi, wannan Shekul Islam aka ce, kaga da kila sun ce Shekul Salafiya ne, wannan ba ma mamaki.
Eh, da shi kenan.
Eh, ba matsala ba ne. Amma ko cewa suka yi kawai shehu ahli sunna ne, shi ma wannan mushkila ne.
Eh, ƙwarai. Eh, akwai.
Saboda akwai buƙatar kafin ya yanke hukunci ya zama ya dudduba duka ɓangarorin ruwayoyin ahli sunna cewa eh, da gaske wannan ruwayar tana da isnadi ingantacce ko ba ta da. Na biyu, dalili, akwai dalili ingantacce da yake tabbatar da duk wata riwaya da ta saba ma Bukhari da Muslim sunanta kirkirarra. Sannan dan ta saba ma Bukhari da Muslim sai ya zama yan Shi'a suka kirkire ta? Kamar duk hadisan da suke kirkirarru da suka saba ma Bukhari da Muslim, yan Shi'a suke kirkire ta.
'Yan Shi'a ne.
Me alaka tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu? Wanda in aka ce Shekul Islam, la aƙalla intizarin mu a gurin su shine a ce wannan ruwayar ba mu yarda da ita ba saboda menene? Kila bata tabbata manzon Allah ya yi ba. Kaga ba matsala. Wannan dalilai sun tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi ba. Ko kuma a ce la, wannan ruwayar ta saba wa menene? Alqur'ani mai girma. Amma tare wani abun ban mamaki, in ka kalli hususan su malaman salafiya din, zaka ga sun dage akan cewa ruwayoyin da suke magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wani abu da aka ce na faɗi, to ku ɗaura shi akan Alƙur'ani mai girma. Idan ya yi daidai da Alƙur'ani, lalle daga gare ni ne. Idan kuma bai yi daidai da Alƙur'ani ba, ba daga gare ni ba ne. Sun ce waɗannan ruwayoyin menene? Da ifai ne. Bal ma sun ce ita wannan ruwayar ita kanta in muka ɗaura ta a Alƙur'ani ba ta da menene?
Ba ta da mahalli.
Shaida. Idan ya zama Alƙur'ani wanda yake bata zuwa ta gaban shi, bata zuwa ta bayan shi, saman shi da ƙasan shi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin kare shi. Bai zama hujja na gane hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Ta yaya Bukhari da Muslim za su zama wannan hujja ɗin?
Ƙwarai, tunda Qur'ani ma an ce ba haka ba.
Ba haka ba ne. To ya aka yi Buhari da Muslim ya zama hujja?
Da'ifiya ce
Cewa idan Buhari ya nakalto, wato wannan dalala iltizamiya din magana su, matsayin Buhari da Muslim ya wuce na menene?
Gaskiya ne. Ya wuce na Qur'ani ba.
Ya wuce na Alqur'ani. Qur'ani bai isa ya zama hujja na gane hadisi daidai da ba daidai ba. Amma a lokaci ɗaya sai aka zo aka mai da Buhari da Muslim a matsayin menene? Hujja na gane hadisi da daidai da ba daidai ba.
Gaskiya. Kuma malam, muka duba za mu ga mu'amalarsu da suke yi wa Qur'ani din, kamar dai ni ina ganin kamar akwai za mu iya tabbatar da wannan din.
Wannan
Misali yanzu a Qur'ani, kaga Alqur'ani yana nuna mana cewa in dai mutum musulmi ne, kada ka kafirta shi, ko wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. To amma kuma kaga ai za ka ga an ajiye wannan aya din, kuma ana yi wa musulmai suna sallah, suna waye da sauran dukkan al'amura na addini, amma kuma ana ce musu kafirai.
Tare da haka ko ya zama kafiri ko mushriki ko dan biɗa da abubuwan da Lalle
Yawwa. To kaga ba abun mamaki ba ne dan an dan an fifita Bukhari da Muslim misali akan Qur'ani. Ni yana ganin ba abun mamaki.
Wallahi malam, musamman kaga a mamakin shi zaman shi Shekul Islam.
To.
Da ba Shekul Islam ba ne ba matsala ba ne, saboda wannan unwanin kuma yakan ma mutane tasiri, musamman waɗanda musamman a gida ba kowa yake, zaka ga su kansu 'yan salafiyan da yawan su ba kowa yake da littafin Shekul Islam ɗin ba.
Kwarai kuwa.
Sai dai ka ji an ce kai Alhaji wani yana da Minhajin Sunna. So za a ɗauka Minhajin Sunna wani ƙatoton littafi ne. Za ka ga malami wani ma yana wa'azi akan salafiya baya da shi, amma wani mai kuɗi yake da shi, shi kuma ba karanta littafin yake ba.
Sai ya araba.
So kaga, so wannan mamaki na ne a kai shine kiran shi da Shekul Islam, kuma ya zama Alkur'ani ba su ba shi wannan matsayin da martabar ba.
Gaskiya.
Amma aka zo aka ba Bukhari da Muslim wannan martaba ɗin, alhali ba wanda ya ce Bukhari da Muslim shi ma la ya atihil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Na'am,
Kaga ba wanda ya alƙawarin wannan. Wannan na farko kenan.
Sai ahsantu.
Na biyu, wannan cewa Bukhari da Muslim mizani ne na gane daidai da ba daidai ba, wani abu ne da yake sunan shi farkon magana.
Kwarai kuwa.
Yana da buƙatar a kawo dalili. Wane ne ya ce duk abin da ya saba ma abin da yake cikin Bukhari da Muslim sunan shi ba daidai ba? Kamar yadda nan gaba za mu gani, Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa kuma ya kamata su fahimci cewa Ibn Jauzi da shi yake da asalin wannan ra'ayin, kai ne kake ganin sun saba, dan kai ba za ka iya jam'i ɗin ruwayoyin ba, ba shi yake nuna wani ba zai iya ba mana.
Kwarai kuwa.
La aƙalla kai a iya fahimtar ka gajeruwa sun yi karo, amma isnadin shi ya inganta, so dukan su mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi.
Ya faɗa.
Amma ya za mu haɗa su? Ilimin shi yana gurin Allah subhanahu wataala. Ko kuma nan gaba wala Allah wani malami ya zo, tunda fauka kullu zi ilmin menene?
Alim ba.
Alim, sai ya zo ya bayyana meye fuskar su.
Da kyau.
Kaga.
Haka ne, ƙwarai.
So wannan wani abu ne da gaske akwai buƙatar a ce mu rinka ta'amuli da zantuka akan asasin dalili da hujja. Ya aka Buhari ya samu wannan?
Gaskiya.
Wannan ibarar Shekul Islam tana nuna dalilin shi na cewa Shi'a sun kirkira kawai sun hadisin nan ya saba ma abin da yake cikin Bukhari da Muslim.
Bukhari.
Waye ba Buhari wa Muslim wannan kadasar da Alkur'ani bayi da irin ta a gurin su? Kaga in aula ne Qur'ani ya kamata mu rinka daura ma, musamman shi da aka yi mana alkawari za a kare shi. Muna da yaƙini duk abin da yake cikin shi daidai ne. Amma Bukhari da Muslim ba su da wannan kadasa ɗin cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Bal ba wani littafin da yake da wannan in ba Alqur'ani. Ita kanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah biya alƙawarin kare ta ba. Balantana a ce shi Bukhari da Muslim. Wannan a dunkule a taƙaice wannan falala ɗin ga yadda Shekul Islam ya yi ta'amuli da ita a cikin littafin shi Minhajus Sunna. Wannan dai Minhajus Sunnan da masu kallon mu suka sha jin muna faɗi, mai mujalladi 8 ba mai 4 ba, juz'i na 5 shafi na 17, cewa wannan ruwayar ƙarya ce, yan Shi'a suka ƙirƙire ta. Me yasa? Saboda ta saba ma Bukhari da Muslim. Kaga abu biyu, zaman ta ƙarya da kuma yan Shi'a sun ƙirƙira. Zaman ta ƙarya ta saba ma Bukhari da Muslim.
Zam yan Shi'a sun kirkire shi ta saba Bukhari da Muslim. Wa illa me alaka tsakanin ta saba Bukhari da Muslim da ya zama menene yan Shi'a suka kirkito?
'Yan Shi'a ne suka ƙirƙiro.
La akalla ya ce ƙarya ne saboda ta saba ma Bukhari da Muslim. Me alaka yan Shi'a da wannan?
Yanzu duk ruwayar da bata zo a Bukhari da Muslim ba, wala Allah 'yan Shi'a ne suka ƙirƙiro ta a wajen shi.
Wallahi ta ci karo da kila wala Allah zai ce saboda ba sa kila ba sa son khalifa na farko sai suka ga bare su kirkira.
To.
Balantana ma in muka koma tarihi kuma dalilai a muhallin su, ba muna magana shi ba ne. Falalolin Imam Ali aka rinƙa yi ma haka.
Ƙwarai.
Zai zama Imam Ali manzan Allah ya faɗi falala, amma an ƙirƙiran ma wani irin menene wannan falala ɗin.
Irin ta ba, ƙwarai kuwa.
Kaga shi yasa malamai suke cewa da yawa falalolin da aka ƙirƙiran masahabbai a wannan babin aka ƙirƙire su. Kaga a wannan babin aka ƙirƙire su. Manzon Allah ya ce Imam Ali shine birnin ilimi, ƙofar ilimi. Manzon Allah birnin ilimi, Imam Ali ƙofa.
Ƙofar ilimi.
Wata ruwaya ta zo ta ce to wane shine menene?
Rufin birni.
Rufin birni ɗin. Wane shine menene? Judran ɗin shi.
Masha
Kaga da aka zo aka ce Hassan da Husaini sayyida shababi ahlul janna ne wa abuhu khairun minhuma, sai aka zo aka ce menene? Wane shine su kuma su ne menene?
Ko sai da ko aljanna, ƙwarai kuwa.
Da cijawan aljanna. Kaga wawa Wanda ka'ida in muka kalli ruwayoyi shine falalolin Imam Ali an fi juya su a ba wasu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sabanin a ce na Imam Ali. Sannan Imam Ali alaihi salam yana da falaloli masu yawa.
Bai buƙata a ce an ƙirƙiro mai.
Ba ma buƙatar mu ɗauko wannan falalar a juya a ɗauko falalar wani a ba Imam Ali alaihi salam.
Gaskiya ne.
Ba ya da buƙatar ta.
Allah.
Saboda yana da falalolin ga sunan, masha Allahu barakallahu. Kaga da wani dalili ne za a ɗauki falalar wani a bashi? Almuhimmi wannan a dunkule a taƙaice wannan shine yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi ta'amuli da wannan ruwaya din.
Ya mu'amala da ita. To shi yanzu ya gama magana shi kenan.
Eh, ya gama maganar shi.
Ita yanzu wannan dai kawai ita ce ƙarya ne kenan.
Kuma 'yan Shi'a
'yan Shi'a ne su suka ƙirƙiro ta. To masu kallon mu, kuna jin yadda Sheikhul Islam ya yi mu'amala da ita wannan ruwaya din. Kuma kamar yadda muka saba shine malam in ya kawo ita falala din kuma ya faɗi ra'ayin shi Ibn Taymiyya akan ita wannan falala din, to kuma malam zai zo ya yi mana bayani cewa haka ne. Har ni dai yanzu har na yanke ƙauna gaskiya, saboda da nakan ɗan yi uzuri akan cewa wala Allah ba mamaki ɗaya biyu ne. To amma dai kaman na ga hanyar da aka ɗauka ita ce wala Allah. To almuhim dai malam ba sai na faɗa ba. Ni dai ra'ayina shine kaman wala Allah da ita ma abin da kuka saba fito mana da shi cewa za ta bayyana cewa ba ƙarya ɗin ba ne ba, kuma ba 'yan Shi'a suka ƙirƙiro ba. Amma in akwai wata magana kuma wannan satin to
To lallai Malam Anas, kamar yadda ka yi ishara ne.
Na'am.
Wannan kuma da gaskiya kamata kowane musulmi, musamman masu kallon mu da malamai da ɗalibai da duk wanda yake girmama hankalin shi. Sawa'un yana son Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ko baya son shi, wato yana cikin shi ba salafi ne ko ba salafi ba ne, akwai buƙatar ya tambayi kanshi tsakanin shi da Allah. Me yasa Sheikhul Islam yake wa falalolin Imam Ali alaihi salam wannan ta'amuli? Bai sani ba ne. Idan bai sani ba ne, ya kamata a cire mai lakabin Sheikhul Islam. Wanda ba na tsammanin 'yan salafiya su yarda wai bai sani ba ne.
Ah, ba zai.
Idan ya sani ne, mai fa'idar da zai samu ya karyata su?
To.
Lawala Allah wani ya ce kila ya baya so a yi Shi'a ne, amma abin da kuke faɗi Imam Ali daban, yan Shi'a menene daban. Me yasa za a tauye falalar Imam Ali alaihi salam saboda a cizguna mu yan Shi'a?
To ni malam ban sani ba, wala Allah ka san akwai ra'ayi, ni ban yi ta hakiki ba, amma akwai ra'ayin da yake nasu kenan cewa idan kana tabligi ko kana da'awa, kaman za in maslaha, in akwai maslaha wajen ka faɗi abin da ba haka ba ne.
Ba daidai ba.
Eh, ba sai mun mashi sunan da Hausa ba, amma dai almuhim ka faɗi maganar da kaman ba ita ce ba, kaman akwai ya kaman ya halasta ne na ga.
Eh, za ka ji wasu su suna faɗin haka cewa za a iya ma 'yan Shi'a ƙarya, amma shi mushkilar shi gaskiya ba ta tabbata ta hanyar ƙarya.
Na ji wannan,
Malam Bahaushe ma bai taɓa cewa gaskiya ta ƙare ba, sai dai ya ce ƙarya ta ƙare.
Ƙarya ta ƙare ba, gaskiya.
Sannan lokacin da aka yi ma mutum ƙarya ta bayyana cewa ƙarya ne, zai zama cewa menene? Yanzu mutum ya samu shakka akan duk abin da mutum zai faɗi. Yanzu ala sabilil misal, Shekul Islam Falalar Imam Ali yana ɗaga ta ya ce ƙarya ne, mutum zai ga kawai da Allah ƙyale shi da Allah, dama ya saba ko da ko a tabbata Da gaske ƙaryar ce, amma in dai a gurin shi aka ji, kuma mutumin da ya saba karantawa Shekul Islam ya ce ya je ya gaba haka ba ne, ko da ƙaryar ce in ya faɗi zai ce zai iya yiwuwa gaskiya ne, ishtibahi ya ce ƙarya ne, ko kuma menene al'adar shi ne.
Ya saba, Ko da ƙarya ce ma.
Sai ya zama wannan ba ita ce ma'auni na gano menene daidai da ba daidai ba. Almuhimmu, wannan riwaya ɗin, kamar yadda kuka yi ishara, kamar haƙiƙanin gaskiya wannan ra'ayin na Shekul Islam Ibn Taimiyya ba shi kaɗai yake da wannan ra'ayin ba. Dalilai suna ishara ga cewa shi ya yi ƙarfafa ra'ayin Ibn al-Jauzi ne. Akan shi Ibn al-Jauzi shine ya da'afa ruwaya da ya da'afa ta da wannan dai dalilin da Shekul Islam ya kawo, sai ya ce shi a suka ƙirƙire ta a matsayin kishiya ɗin falalar khalifa na farko.
Shi Ibn Jauzi ɗin.
Shi Ibn Jauzi. Saboda haka kuma babban dalilin shi shine menene? Ya saba ma abin da yake cikin Bukhari da Muslim. Wannan ruwaya din, idan muka koma ruwayoyi, littafan ruwayoyi na malaman sunna, za mu ga cewa riwaya ce da tana da hanyoyi masu yawa da suka zo, cewa ba wai sahabi ɗaya biyu ya naƙalta ruwaya ɗin ba. Sahabbai la aƙalla za mu iya cewa huɗu zuwa biyar suka naƙalta ruwaya ɗin. Wannan na farko. Sannan malamai masana ilimin hadisi da suka kalli ruwayoyin, wasu ruwayoyin sun inganta su, wasu ruwayoyin sun yi menene, ce kyakkyawan hanyoyi suke da shi, za a iya dogaro da shi.
Dogaro da su ta.
Babu laifi mu ba ɗan uwa mai kallon mu misali. Daga cikin sahabban da suka nakalci wannan ruwaya akwai Zaid ibn Arqam. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kaga idan cewa da ruwayar da ta saba ma Bukhari da Muslim maudu'iya ce, ba buƙatar Ahmad ibn Hanbal ya nakalto ta, musamman a al-Musnad ɗin shi, tunda shi kanshi Shekul Islam ya faɗi, ya ce Ahmad ibn Hanbal a al-Musnad duk ruwayar da take ƙirƙirarra ce, kamar yadda mun karanta a baya, Ahmad ibn Hanbal baya nakalto ta a ina? A Musnad.
A Musnad.
Saboda haka duka ga ruwaya a Musnad kada'an a gurin Ahmad ibn Hanbal menene? Ba ƙirƙirarra ba ce.
Ingantacciya ce. Ko kuma yi
So Ahmad ibn Hanbal ya nakalto wannan. Da ka'ida ce cewa duk abin da ya saba ma Bukhari da Muslim za a yi wurgi da shi, ba buƙatar Ahmad ibn Hanbal menene?
Ya ruwaito.
Ya kawo wannan ruwaya. Ahmad ibn Hanbal ba ma wai ƙwaya ɗaya ya kawo ba, amma da yake muna magana akan wadda Zaid ibn Arqam ya nakalto. Yake cewa daga isnadin shi, Abdullahi ya bashi labari daga baban shi Muhammad ibn Ja'far ya bashi, har ya zo daga cewa an Maimun Abi Abdullah, ya ce an Zaid ibn Arqam. قال, shi Zaid ibn Arqam yake cewa kana li nafarin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam abwabun shari'a fil masjid. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna da ƙofofin da suke haɗa su da menene? Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala yawman saddu hadhihi al-abwaba illa baba Ali. Wata rana kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya ce duk a rufe ƙofofin na, amma banda ƙofar Imam Ali alaihi salam. Fatakallama fi zalika nasu, sai mutane suka fara comment, aka fara magana, manzon Allah ya zo ya rufe ya bar ta Imam Ali alaihi salam. Ya ce faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya tashi, fahamidallah, ya yi godiya ga Allah, wa athna alaihi, kuma ya yaba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wato manzon Allah zai musu jawabi, tunda yanzu kamar shedan yana neman ya haifar da wata matsala, mutane suna da tambayoyi cewa me yasa manzon Allah zai rufe ta kowa ya bar ta Imam Ali alaihi salam. Bayan manzon Allah ya yi godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki, sai yake cewa amma ba'ad, fa inni umirtu bi saddi hadhihi al-abwab. Ba wai haka kawai ne bana so sahabban ya zama suna da ƙofofi da za su haɗa su da masallaci ba, Kuma na rufe nasu na bar ta Imam Ali alaihi salam, kila saboda yana dan amina, dan uwana ko wani abu ba. Ya ce lala, Allah so an umarce ni ne da in rufe kowace ƙofa banda ƙofar Ali alaihi salam. Abinda na yi wahayi ne. Kaga wa qala fihi qailukum, amma ni na yi bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, kuma sun sani la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma an sa zuwa a tambayi manzon Allah duk abin da kaji kake faɗi mu rubuta, ko da a cikin fushi ne da yarda, yake cewa ba abin da yake fitowa a cikin bakina sai menene? Gaskiya. Ya ce amma ni an umarce ni ne na yi aiki, amma sai ya zama wasunku sun fara menene? Kwamen da ta'aliki. Ya ce wa inni wallahi, kaga sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rantsi, ya ce haƙiƙa wallahi ma sadattu shay'an, ban rufe komai ba, wala fatahtuhu, kuma ban buɗe wani abu ba, ba abin da na rufe a gashin kaina, ba ni ne kawai na ga ya kamata in rufe ƙofar wani in bar ta wani buɗe ba. Ya ce walakin ni umirtu bi shay'in fattabi'tuhu, an umarce ni ne ni kuma na yi biyayya. Saboda haka ba ni na rufe ba. Kar ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe ƙofofin wasu ya bar ƙofar Ali ba. Ku ce Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe ƙofofin wasu ya bar menene?
Ya bar ta
Ƙofofin Ali. In mutum yana da comment sai ya wa wane ne?
Sai wa Allah.
Sai wa Allah madaukakin Shi ya umarta.
Tunda shi ya umarta ba.
Aya Alqur'ani ma me take cewa? Mumini shine idan Allah da manzo suka yi hukunci.
Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri.
Ka gani. So wannan Allah da Allah ya ba da umarni, manzon Allah ya zartar. Kaga ba wani wanda zai ce bai kamata a yi ba. Wannan ruwaya din, wala Allah wani ya ce ka nakalta ruwaya. Na farko a Musnad ɗin Ahmad, lambar hadisi 19306, juzi'i na 4, shafi na 369. Wannan dai Musnad ɗin da muka sha faɗi da ta'aliƙin ɗin shi Malam Shu'aibul Arnaut.
Da bugu.
Wala Allah wani ya ce Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ce wannan ruwayar da'ifiya ce. Saboda haka Sheikh Shu'aib Arnaut ya ce da'ifiya ce, ba ta da ba menene, ba hujja ba ne. Sai mu ce kalla, wannan ra'ayin fahimta ce ta wane ne? Sheikh Shu'aib al-Arnaut. Kuma fahimtar shi menene? Muhtarama ce. Amma shi dan ya ce da ifi ya ce, ba shi yake nuna duka malaman sunna sun fattafa akan cewa menene?
Da ifi ya ce ba.
Ce. Wala Allah wani ya ce to suwa suka inganta ruwaya ne? Sai mu ce ba matsala, bari mu kawo ma wasu daga ciki. Daga ciki akwai Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Ɗalibai da malamai sun san wane ne Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani da ya kawo wannan ruwayar, ga abin da yake cewa: akhrajahu Ahmad. Ahmad ya ruwaici wannan ruwaya ɗin. Wan Nisa'i, Nisa'i ma ya ruwaice ta. Wal Hakim, Hakimu ma menene? Ya nakalce ta. Wato wannan ruwayar ta zo ta hanyar Zaid ibn Arqam, ba Ahmad ibn Hanbal kawai ya nakalto ta ba, Nisa'i ma ya nakalta, Hakimu ya nakalta. Ya ce wa rijaluhu thiqatun, duka mazajen da suka zo a wannan ruwaya din amintattu ne. Wannan ruwayar a gurin Ibn Hajar al-Asqalani mecece? Ingantacciya ce. La aƙalla in ma Eh, kaga da wani dalili zaka ce magana Shu'aib Arnaut ita ce daidai, ta Ibn Hajar al-Asqalani ba daidai ba?
Shi Ibn Hajar kenan.
Yake cewa a ina? A littafin shi Fathul Bari, Sharhu Sahihil Bukhari, bugun Beirut, Darul Ma'arifa, shekara ta 1379, juz'i na 7, shafi na 15. Daga cikin waɗanda suka inganta wannan ruwaya akwai Alhakim da Alhafiz Zahabi.
A wajensu duk ingantacciya ce.
Kaga muna da malami nawa? Uku.
Shi ma al-Mustadrak ala Sahihaini, nambar hadisi ɗin, tunda mun faɗi Hakim ya nakalce shi, hadisi mai namba 4631, juzi'i na 3, shafi na 135. Na akalla ko waɗannan malaman uku muka wadatu da su, ba wani wanda za a ce baƙal ne, ba wani wanda za a ce ba'ami ne daga cikinsu. Alhafiz Ibn Hajar al-Askalani ana dogaro da zantukan shi a gurin inganta riwayoyi. Alhakimun Naisaburi malami ne masanin riwaya, kamar yadda Zahabi ya yi ta'arifin shi. Shamsuddin Zahabi shi ma menene, malami ne a wannan fanni ɗin. Dukansu sun inganta menene wannan riwayar da aka karɓo daga Zaid ibn
Arqam.
Wannan sahabi na farko da ya nakalci wannan riwaya ɗin. Sahabi na biyu da ya nakalta wannan riwaya din shine Ibn Abbas. Shi ma a Imam Ahmad ya nakalci riwaya din tashi. Shi kaga Imam Ahmad ba ƙwaya ɗaya ya nakalta ba. So kaga ya yi ta nakalto abin da yake maudu'i ne, ba wani dalilin da zai sa ya yi ma al'umma annabi haka. Musamman ma kamar yadda Allama Albani yake cewa, ya faɗi mutane suna neman da abin da suka ga ni a ciki wani abu ne da menene shi a iya fahimtar shi wani abu ne da yake za a iya dogaro da shi ya kawo.
Akalla dai ba da'ifi ba ne ba.
Akalla ba da ifi ba ne a gurin shi, wani abu ne da za a iya dogaro, wa illa da wani dalili zai kama mutane abin da ya san ba za a iya dogaro da shi kuma ya ce al'umma su koma mishi. Wannan muhim cewa ya karbo daga Ibn Abbas, daga isnadi din nashi yake cewa daga Amr ibn Maimun qal, shi Amr ibn Maimun ɗin yake cewa inni la jalisun ila Ibn Abbas, na zaune kusa ga shi Ibn Abbas, sai ya zama wasu mutane sun zo ma Ibn Abbas ɗin, suke ce ma Ibn Abbas, ko dai ka taso tare da mu ka zo ka tafi tare da mu, ko kuma ka bar mu da waɗannan mutane ɗin.